Shahararren ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla ya fara kururuwar neman 'yanci, haka zalika ya fara kururuwar neman ɗauki a dangane da abin da yake faruwa akan wani babban hari da sojojin Najeriya suka kai mai har inda yake gudanar da ta'addancin nasa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ɗagawa shi kansa shahararren ɗan ta'addan Najeriya hankali, wato dai har ya kururuwar ƙara irin wacce yake nuna cewa yana neman ɗauki. Yanayin yadda aka dinga ɗauki ba daɗi da yaransa, ana masu ɗauka ɗaiɗai, ana masu kisan gilla, kisan mai uwa da wabi, wanda daga ƙarshe har aka gano ya rasa yaronsa guda ɗaya, wanda yake an ma tabbatar da cewa ɗansa ne na kansa, wanda yake kuma ɗan nasa matashi ne wanda shi ma ya jefa sa a cikin harkar ta'addancin. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum da jin yadda wannan batarnaƙa da kuma wannan ɗauki ba daɗi ta kasance, wanda har waɗansu suke raɗe raɗin akan cewa ai ma har ta kai ta kawo an kawo ƙarshen Bello Turji, ma'ana dai Bello Turji Kacalla ya riga mu gidan gaskiya a dangane da wannan ɗauki ba daɗi da aka yi. To ku fara biyo mu da subscribers domin jin gaskiya al'amari da kuma jin yadda wannan lamari ya kaya na musayar wutan da aka yi tsakanin sojojin Najeriya da kuma shi kansa shahararren shugaban 'yan ta'addan, wato dai Bello Turji Kacalla. Ku biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa kan Ruwan TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai a yau ne sojojin Najeriya suka yi ɗauki ba daɗi da shahararren ɗan bindigan nan, wato dai mai suna Bello Turji Kacalla, tare da tawagarsa waɗanda suke na 'yan ƙunar baƙin wake, ko kuma mu kira su da 'yan ta'adda, wanda suke kirarin cewa suna yi ne domin jihadi, ba don komai ba sai don nuna rashin ƙauna da ake yi wa Fulani a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda sun ce sun fara waɗannan ɗauki ba daɗi ne tun bayan da 'yan banga suka fara taso su a gaba. Wannan dai su ne hujjojin da 'yan su kansu 'yan Fulanin suka sa a ransu kuma suke faɗa duk lokacin da idan magana ta taso. Da suke cewa ana nuna masu rashin ƙauna, an sa 'yan sa kai sun kashe masu iyali da sauran waɗanda ake ganin cewa nasu ne na jiki-jikinsu. Wanda shine sila kuma shine dalili kuma shine sakamakon abin da yasa suka fara ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai fa Allah cikin ikonsa a yanzu haka an yi wata gamin dara tsakanin sojojin Najeriya da su kuma kansu 'yan ta'addan Najeriya. Yayin da aka dinga ɗauki ba daɗi, wanda har muka ji shi kansa shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji Kacalla ya yi kururuwar ihu irin ta neman ɗauki daga sauran sassa na 'yan uwansa 'yan ta'adda, wanda aka je na ambato sunayen 'yan ta'adda guda takwas wanda suke manya-manyan 'yan ta'adda ne a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya fara lissafo sunayensu tare da nuna neman ɗauki da yake a dangane da irin yanayin yadda ya shiga hannu kuma yake shan wahala, wanda ka bisani ya tsallake ya bar yaronsa a hannun 'yan sojojin Najeriya, wanda aka ci gaba da ɗauki ba daɗin, wanda daga bisani har ake ganin cewa ma ai shi kansa ran yaron nasa ya yi halinsa, ma'ana dai ya riga mu gidan gaskiya a hannun sojojin Najeriya, zarata daga ku sojoji majiya ƙarfi. Daidai wannan lokaci waɗansu mutane sun fara addu'a haɗe da fatan alkhairi a dangane da sojawan ƙasa Najeriya, duba da inda suka ritsa Bello Turji suka yi mai wannan dirar mikiya, sannan kuma har suka yi nasarar kawo ƙarshen yaronsa. Lalle wannan al'amari ya yi matuƙar faranta wa mutane rai. Sai dai kuma da ake ta maganar yaronsa, waɗansu mutanen suna cewa ɗansa ne na cikinsa, waɗansu kuma suna wa in ba wa in ba. To a zahirin gaskiya dai majiya mai ƙarfi ta nuna cewa ɗan ɗan Bello Turji Kacallan ne, da Bello Turji Kacalla ba yaro ba ne kamar yadda waɗansu suke tsammani. Bello Turji Kacalla shi ma ya haifa, sannan kuma yanzu haka da yaron nasa ake ɗauki ba daɗi. Sai dai a wannan lokaci fa ɗauki ba daɗin ta ritsa da shi a dangane da sojojin Najeriya, da waɗansu mutane da dama sun sha maganganu akan cewa ai sojawan Najeriya waye mutu waye tashi, gwamnatin Najeriya waye mutu waye tashi, ma'ana dai tana goya wa 'yan ta'adda baya a dangane da irin ta'addancin da suke aikatarwa. Hakika wani ɗan ta'adda da aka tattauna da shi a live TikTok ya bayyana cewa sojawan Najeriya ba sa iya goyon bayan 'yan ta'addan Najeriya, hasali ma waɗansu daga cikinsu ne suke goya masu baya, amma ba kowa ne yake da ruwa da tsaki da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya ba, wanda shi da kansa ya bayyana hakan. A daga bisani kuma ya ƙara wanke gwamnatin ƙasar Najeriya da cewa ba kowanne manyan ƙasa ba ne suke sa hannunsu a cikin al'amuran ta'addancin, amma sai dai ya ce bai yiwuwa a ce wai akwai babu hannun waɗansu daga cikin manya-manyan shugabanni a cikin harkar Ta'addanci. Ya tabbatar da cewa akwai hannun manya-manyan shugabanni a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma ya ce su suke goyon baya kuma suke ɗaura gindi suka zama kanwa uwar gamin hassala dukkanin wutar ta'addancin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka shi yasa ta'addanci ya yi ƙarfin da ba a tunanin za a iya tunkararsa. Wanda ya tabbatar da cewa su fa ba za su iya yin sulhu ba muddin ita gwamnati bata nemi a hakan ba. Bayan kuma gwamnati ta nemi a hakan, ba za su iya zubar da makamansu ba sai sun tabbatar da cewa gwamnatin ba za ta yanke hukunci irin wanda yake a za ta yanke hukuncin ne wanda yake za ta zo ta ce su ajiye makamansu, kuma bayan sun ajiye makamansu a zo a yaƙe su ba. Sun tabbatar da cewa wannan sulhu da aka yi ya kasance sulhu na gaskiya, haka zalika ya kasance babu wani cin dunduniya daga bisani, sannan ne za su yadda su ajiye makamansu. Wannan dai ita ce maganganun da ɗan ta'addan ya furta a lokacin da yake ganawa da su kansu waɗanda suke buɗe live domin tattaunawa da su kansu 'yan ta'addan a cikin dandalin na TikTok, wanda ya bayyana haka. Kuma dama an saba tattaunawa da shahararrun 'yan ta'adda, duba da yanzu ko ido ba bakon bacci ba ne. An riga da an saba da 'yan ta'addan, ana gwamutsuwa da su a harkar social media, saboda network ɗin Najeriya a yanzu dai ya zama network na gidan kowa, da mara gaskiya da mai gaskiya, da wanda ya kai da wanda bai kai ba, kowa zai iya amfani da shi kuma aikata laifin da ya ga dama ba tare da an iya bibiyarsa ta wannan hanyar network ba. Don haka 'yan ta'addan su ma suka ga ya kamata a ce sun dama da irin damar da suka samu a dangane da ganin cewa sun ɗau babban mataki wajen ganin cewa sun fito sun bayyana ma menene dalilin su na yin ta'addancin, kuma za su ci gaba da yin ta'addancin babu kama hannun yaro. Wannan shine abin da ɗan ta'addan ya faɗa daga maganarsa ta ƙarshe, wanda kuma bayan wannan tattaunawa da shi da aka yi a shekaran jiya da daddare, ya tabbata cewa yau bidiyo ya fita wanda aka ragargaji Bello Turji, ya kururuwa ya kuwa, wanda har ya kira waɗansu daga cikin 'yan ta'addan. Wannan bidiyo ya fita ne a kwana-kwanan nan, wanda kuma kwana-kwanan nan ma a wannan makon da ya wuce mun tabbatar da cewa Bello Turji ya saki bidiyo na cewa shi fa lalle babu shakka babu kama kafar yaro, kuma babu gudu babu ja da baya. Haka zalika a shirye yake ɗaukan dukkanin wani mataki da wanda ya ce zai fito zai yaƙe shi, inda duk lokacin da ya kalubalanci sojawan Najeriya sai sun fito sun ɗaga yatsansu akan Bello Turji, sun nuna cewa ƙarya yake, ba zai iya ba. Amma a yanzu haka dai shugabannin ƙasa Najeriya sun daɗa yin Allah wadai a dangane da ta'addancin da Bello Turji yake yi. Da kuma waɗansu mutanen suna yi wa wannan magana kambun fassara da cewa lallai babu shakka dole ne 'yan siyasa yanzu za su buɗe idon su akan ta'addanci, wanda sun san cewa idan lokacin zaɓen gaba ya zo babu wani mutum mahaluki da zai manta da irin ta'addancin da kuma irin cutar da aka yi mai a cikin ƙasar ta Najeriya ya manta ya sake zaɓen wannan gwamnati. Shi yasa har gwamnatin za ta ɗauki wani mataki wanda ake ganin cewa ya dace wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda. A dangane da wannan lamarin da yake faruwa shine aka tabbatar da cewa lallai Bola Ahmed Tinubu yanzu haka zai ɗauki matakin kariya a dangane da ta'addanci. Yasa ma ya fara aiwatar da wannan aiki tare da sojojinsa. Waɗansu kuwa fatan alkhairi suke mai kawai na cewa zunzurutun aiki ne, dama yana jiran lokaci ya yi ne, yanzu kuwa ya fara. Kuma su Bello Turji ire-irensu lallai babu shakka sai an hallaka su an ga bayansu. Lallai babu shakka mutane ya kamata a ci gaba da fatan alkhairi a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya da ma abubuwan da suke faruwa marasa kyau. A yi addu'a Ubangiji Allah ya shige mana gaba kuma ya zama gatan mu akan komai da komai. Ta'addanci da 'yan ta'adda Allah ya karya su ya kawo ƙarshen su da sauran azzalumai gabaki ɗaya waɗanda suka hana ƙasar Najeriya ci gaba. Masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.